Wannan gurbin nasa jahilci ne zai maye gurbinsa. Ya ce haka za a yi har sai ya zama duk lokacin da aka ɗauke malami, to sai zama a madadin gurbinsa sai an samu wani kuma wanda zai zama jahili ne, wanda shi kuma zai maye ya ɗare kujerarsa. Sai ya zama irin mutanen nan ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce zai zama babu kowa daga cikin wanda ke ba da fatawa a cikin wannan gurbin nasa sai jahilai irin waɗanda za su zama wato abin nan yuftuna bi ghairi ilmin, za su rinka ba da fatawa ko karatu ba tare da ilimi ba, a tambaye su su ba da amsa ba daidai ba, su karanta su faɗa ba daidai ba, su karanta su yi bayani da ba daidai ba. Ya ce haka za a yi ta yi har sai ya kai lokacin da zai zama aftau bi ghairi ilmin fadallu wa adallu, su ta ba da fatawa da sunan addini ba tare da ilimi ba, sai su su ɓata kuma su ɓatar da duk wanda ya bi hanyar su. To kaga ba a taɓa zama duniyar nan shiru, ko dai wani ya faɗa ya shiryar, ko wani ya faɗa ya ɓatar. Duk lokacin da aka rasa mai faɗa ya shiryar ya tashi, to sai an samu a gurbinsa wani mai faɗa ya ɓatar ya maye gurbi. Wanda kuma a zahiri halin da yanzu muke fama da shi ke. Halin da yanzu muke fama da shi ke. Wannan dalilin ya sa muka yi lacca ta cin kasuwar wawaye. Wawaye a ɓangaren malanta, wawaye a ɓangaren 'yan siyasa masu jagorancin mutane, wawaye a tattalin arziki masu kuɗi, wawaye a cikin matasa masu tunanin da ya kamata su za su cicibi al'umma zuwa gaba, sai zama kowa wauta yake yi. Masu hankali da alkinta al'amura suna tafiya, wawaye suna maye gurbinsu. To ko an fi shiga uku idan aka rasa malami mai hankali sama da a rasa ɗan siyasa mai hankali. An fi shiga uku idan aka rasa malami mai alkinta al'amura, mai nutsuwa, mai jagoranci zuwa ga shiryarwa, sama da a rasa mai kuɗi, sama da a rasa kowane irin ɓangare na ci gaban rayuwa. Saboda kacokan ɗin addini ya dogara ne akan karantarwa da ilimi da kuma aiki da shi. Wannan zamani da yanzu muke ciki, zamani ne mai cike da ƙalubale, musamman ga da'awa ta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗazu da safe a wurin taron rufe daura na ɗan yi tsokaci akan waɗansu abubuwa da suke faruwa musamman a nan garin Bauchi, akan waɗansu abubuwa da abin takaici ba su ma kai mutum ya yi magana a kai ba. To amma ya zama dole, saboda zamani ne na wawaye da wauta ta yi yawan da an bar wawaye suna ta cin kasuwa, kuma har ya zama ma ana ɗaukawa kamar wannan ma wani ɓangare ne na addini da sunna. Alhali wannan abun baya kusa da sunna ta ko ta wace fuska. Mutumin da baya da ahaliya na ilimi, mutumin da bai zama cikin ahlul ilm, wani bai ma kai matsayin ma a ce ɗalibul ilm. Wani zaka samu waɗansu malamai da yake ja da su, wallahi bai kai matsayin da zai zauna a gaban su yayi karatu ba, amma zaka ga yana magana, komai yana iya fitowa a bakinsa. Wannan shine asalin bid'a ɗin ai. Duk yanda mutum yake tunani zai yaƙi da bid'a, da bid'a da sunna ba raɗa suna ba ne, ba kuma a wani majalisi ko a wace kujera ka zauna ba ne. Me kake yi kuma yaya aikinka yake kuma yaya manhajinka yake, shine harkar sunna, shine bin littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hanyar magabata. Wannan shine ka zama Ahlus sunna. Amma duk yanda kake bin Alqur'ani da sunna, idan ba akan manhajin magabata ba ne, kai ba Ahlus sunna ba ne. Sannan ba yawan kururuta Mutum ya ce ya zagi wannan ɗan bid'an, ya zagi wannan ɗan, shi ya mai da shi, shi ya zama ahlus sunna ba. Wani ta yiwu kansa yake zagi, su ne dama yan bid'a. Ai ba wani mutum da misali yake mushriki da zai ce shi kansa mushriki ne. Ba ɗan bid'a da zai ce shi kansa ɗan bid'a ne. Kowa yana son kyakkyawan suna. Wanda ya fi kowa muni a duniya shine Fir'auna, amma shi ma ya ce shiryarwa mai kyau yake yi. Annabi Musa abokin gabansa shi yake batar da mutane. Fir'auna fa ya kai wa kansa kirari, duk da Allah ya ce innahu kana minal mufsidin, innahu kana aliyan minal musrifin, kaji asalin sunansa. Amma shi kuma fa ya ce da Annabi Musa, inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi fasad. Ina jin tsoron Musa zai bata muku addini, ina jin tsoron Musa ya zama mabarnaci. Allah ya ce innahu kana minal mufsidin, amma ce au an yuzhira fil ardi fasad. Mabarnaci shine Annabi Musa. In dai da daga maganar mutum kawai za a faɗa, to ai da Fir'auna ya fi kowa gaskiya, tunda shi maganarsa a Qur'ani ma take. Sannan Fir'auna yawa kansa kirari ya ce ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabilar rashad. Ni ne mai shiryarwa zuwa tafarki madaidaici. Musa kuma yana so ya batar da ku ne. Yanzu wannan don yayi kirari wa kansa ya zama na daidai? Kuma gashi a cikin Qur'ani. Haka ni a fahimta ta, ɗaya daga cikin alamomin mutum ɗan bid'a ne shine ya saba da manhajin ahlus sunna akan tsarin ilimi da karantar da shi. Ko da yana kirari yana ce shi ahlus sunna ne, ko waɗansu sun naɗa shi, dama ba da naɗi bane ake zama. Kamar yadda ake cewa yan bid'a cewa ba naɗa waliyi ake yi ba, to haka mu ma ahlus sunna ba naɗa shi ake yi ba, aikinsa ne ke tabbatarwa, kamar yadda aiki ne ke tabbatar da wane ya zama waliyi. Haka ne ahlus sunna. Malaman sunna, kamar yadda kuka sha karantawa, ba wani malami da yake fara karantarwa ba sai malamai da suka karantar da shi sun ce da shi ya kai ka karantar. Kuma malaman da ake kira malamai, al'ulama'ur rabbaniyun, su ne suke nuna wane su ce kai ne zaka gaje mu, don haka ka zo ka karantar da kaza da kaza da kaza. Amma yanzu mutane mutum da yake naɗa kansa. Ga wannan dattijon malamin a nan ya sani, limamin masallacin nan. Shekarun da na gama jami'a na dawo, su suka ce in zo fara karantar wannan anan. Idan ba ku manta ba, wanda muka fara karantar wannan da su, mun yi shekara da shekaru muna yi. Na hana ko rikodin kar a yi, sai da aka sa ni dole kafin aka fara rikodin. Ni ba ni na nemi wani ya san da ni ba. Na yi ta gudu rikodin ko na cassette, tun lokacin ana cassette ne na rediyo, na ce kar a yi, saboda ni ina gani ban kai ba. A nan masallacin ne duk wannan karatun daga nan muka fara. Malamai ne za su ce ya kamata ka yi kaza, ya kamata ka yi kaza, ya kamata ka yi kaza. Na sha gaya wa malamai na, waɗanda yawanci nake ambatan sunansu, tunda ni kullum yana daga cikin alfahari na in ce wane malami na ne, wane malami na ne, wane malami na ne. Kuma wallahi ba na so a ce in bar duniya babu sauran malamai na da za su rinka shiryar da ni akan daidai da ba daidai ba. Ina jin tsoron ranar da za a ce malamai na sun tafi sun bar ni, a ce ni ma na zama malam na maye gurbin su, sai dai ni a tambaye ni, ni ba wanda zan tambaya. Ina jin tsoron wannan wallahi. Yana ɗaya daga cikin abin da ya taɓa ni akan rashin Malam Ahmad. Kuma na sha faɗa cewa har yau wallahi da waɗannan daga cikin malaman nawa za su ce ka daina karantarwa ko ka daina karantar da littafi kaza, na rantse da wanda raina yake hannunsa zan daina huta. Duk wa'azi da karantarwa da nake yin nan, wallahi in malamai suka ce in daina zan daina. Su suke sa ni yi. Ina ma so a ce in huta, amma su suke ɗora mu. Duk mutumin da ya fara ji a ransa cewa ya kai lokacin da bai da malami, wallahi wannan ya ɓace, kuma shaiɗan ne malaminsa. A babin a ilimi, a tsari na ahlus sunna wal jama'a, abun bakin ciki ne mutum ya rasa malami ba, a ce malamin ya mutu, ballantana wani ga ma malaman amma ya ce shi bai da malami. Wannan ba ahlus sunna bane, wannan ba ahlus sunna bane.
Ballantana mutum yana saurara, jahili ma yana gane cewa jahilci ake yi, ballantana malamai. Ai idan akwai ɗan ɗanɗano na ilimi, ko jahili yakan ɗan gane ya ɗan ji ɗan ɗanɗanon ilimin kaɗan, ko da bai gama ganowa ba. Amma wani abun zaka ga har jahilai ma suna gane cewa jahilci ake faɗa. Yanzu don Allah, yanzu addinin namu da kuma aƙidar Ahlus Sunna har ta zama Allah sarki haka da za a samu jahilai ne za su rinka wakiltar mutane. Mutum ya zama ma yana da gatan da manya-manyan malamai dattijai za su iya masa magana su ce kar ka yi kaza, amma har ya fito, ba wai shi da su ba, har ya fito ya ce ya ƙi, ba zai yi ba. Haba. Wannan ai yafi baka tausayi Ahlus Sunna din da aqidar Ahlus Sunna akan hujumin da ake mata daga yan bidiya a ko ina. A ce daga cikin gida ne za a rinka cinye mu. Yanzu shedan ya rasa wakilin da zai sa ya yaƙe mu sai a cikin gidanmu, sai wanda yake magana da yawun mu shine zai zo yana yaƙi da mu. Haba. Yanzu ilimin ya zo ya lalace da har ya kai haka. Akwai mutumin da na rantse da Allah, in dai ana magana ne na ilimi, ɗaliban ilimi in sun zauna ma, wallahi sai dai ya zama wanda zai riƙa musu wanke-wanke, bai kai wanda zai zauna a cikinsu a buɗe littafi a karanta da shi. Amma zai zo ya haye kowa, kuma ba wanda ya isa ya sa shi, ba wanda ya isa ya hana shi, saboda kawai power of social media. Saboda in kai baka ji shi a nan ka ɗauka malami ba ne, yan na can irinsa za su ji su ce shi malami ne. Kuma da yake zamanin yanzu ba ilimi ake so a ji ba, hayaniya ake so a ji da zage-zage. Waɗannan su suke naɗa malami, kuma su suke determining ɗin mutum ya kai ko bai kai ba. Kawai mu dai mun shiga wani hali ne da sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma tsakani da Allah zan ce mu kan a Bauchi wallahi mun shiga one chance. In dai in ana magana akan shahararrun masu da'awa za a rinka ƙirga da sunan waɗansu, to na rantse da Allah mun shiga one chance. To amma Allah ya fitar da mu. Wannan aƙidar tana da wata alfarma a wurin Allah da nake ji cewa duk wanda ba ahalinta ba ya shiga kuma ya yi abin da ba daidai ba, to saboda albarka da Allah ya sa wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi tallahi zai ji kunya, kuma na rantse da girman Allah ba zai yi kyakkyawan ƙarshe ba. Amma ƙofa a buɗe take, mutum ya tuba ya gyara, mutum ya koma ya saurari manyansa, ya saurari malamansa su gyara masa. Idan mutum ya gyara, zai gyara wa kansa ne. Idan mutum bai gyara ba, wallahi ina jin masa tsoro kada ya zama fushin Allah sakamakon albarkar maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mutum yake wasa da su, kada ya zama Allah ya yi fushi da shi akan wannan. Allah ka tsare mu. Allah Ubangiji ka fitar da mu daga kasuwar wawaye.